بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 18 ga watan Zulqa'ada 1444 Hijiriya, kuma ya yi daidai da 6 ga watan 7 2000, 7 ga watan 6 2023, a masallacin marigaya Alhaji Abubakar Kawundo da marigayi Alhaji Manga a nan anguwar Tudun da Yamma. Muna roƙon Allah ya cikin waɗannan bayi, Allah ya musu rahama. Mu da muke da sauran rayuwa, Allah ya sa mu cika da imani. Ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, assasa wa Sheikh Ismail Idris. Allah ya ji kan malam, Allah ya yafe masa, Allah ya ji kan malamin sa, Allah ya ji kan iyayen mu mata da maza da 7, hadisi na 275. Malam ya ce at-targhibu fi at-taysiri 'ala al-mu'sir wa inzarihi wal wad'i anhu. Ana wannan babi zai yi magana akan kwadaitarwa fi at-taysiri 'ala al-mu'sir, wajen sauƙaƙawa wanda yake cikin matsi. Idan kana harkan kasuwa da mutum ko kana bin sa bashi, yana cikin matsi, ma'ana a tausaya masa kenan, a ɗaga marƙafa. Shine at-targhibu fi at-taysiri 'ala al-mu'sir. Wa in kana dhu usratin fa nadhratun ila maisara. Allah ya ce in kana kasuwanci ko bashi da wani mutum, fa in kana dhu usra, in yana cikin kunci, fa nadhratun ila maisara, sai a dan saurara masa har gari ya waye. Wa inzarihi, da saurara masa, wal wad'i anhu, ko ka yafe masa rabi ko ɗaya bisa uku, ko ka yafe mar duka. Kun gane jama'a? Kana kasuwa da mutum, kuna harkoki, bashi ya zo ya lifku, aka rasa inda za a yi, to ɗaga mar kafa har abun ya yi sauƙi. In kuma abu makaga ya gagara, yafe mar. Kun gane? Ko kuma ce biya 2/3, na yafe ma ɗaya, ko dai abin da ya kama da wannan. An Abi Qatada radiyallahu an annahu talaba ghariman lahu fatawara an ثم وجده فقال إني معسر، فقال الله، فقال الله، قال فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من سره أن ينجيه الله من كرب يوم القيامة فلينفس عن معسر أو يضع عنه. أبو قتادة رضي الله عنه يجي أنه طلب غريما له، ya je yana neman wanda yake bin sa bashi, ma'ana sun yi ina bin ka bashi, yaushe za ka kawo? Sati mai zuwa. Sati mai zuwa Abu Qatada ya ji shiru, ya ce bari in kara masa kwana ɗaya ko la'alla zai zo. Kwana 2 shiru, kwana 3 shiru, kwana 4, sai ya ce bari in je gida. Aka ce ai baya nan. Bari in je shagonsa, ya gan shi ya yi bayan rumfa. Bari in je gonarsa, ya gan shi ya yi cikin ciyawa. Ya ga kamar shi ne ya gifta ta can, ashe shi kuma ya hange shi ya zaga ya fitan, shi kuma ya zaga lungu. Shi ne fatawara anhu, sai ya dinga wasan ɓoye-ɓoye da shi. Ba shi ne al'adan wanda ake bin bashi ba, in bai cika ba yana da zama, ba sai wasan ɓoye-ɓoye ba. Ya yi sa wani ɗabar bashi sun masa yawa, in aka ce assalamu alaikum a gidansa, to akwai wani ƙofa da ya buɗe tsakanin bululluka, ya leko ya ɗauke ka a hoto, ya ga na fitowa ne ko ne ya gudu ne. Kaga wannan damuwa. Kuma wani bashin da gangan ne, wani kuma wala bashin su ba na ganganci ba. Yanzu sahabi ne radiyallahu anhu yake gudun sahabi radiyallahu anhu saboda bashi. Ashe in kaga yanzu mutum ya gudu a bashi, bai yi laifi ba ko?
Bashi ya yi masa yawa, ya tafi mai samari, ya rasa inda zai yi, ya tafi Garba Shede, babu shede, ya sake gudu. Ko ba haka ba? Ya ka ji mutum an ce an neme shi an rasa. To da ya dinga buya, ku duba a shari'a, in ana bin ka bashi baka da inda za ka biya, sallan juma'a, sallan jam'i ba sai ka je ba. Abin gudu kar a masallacin juma'a an yi kuduba, an yi komi, ka ce assalamu alaikum, da kai haka sai kuka hada ido da wanda ke bin ka bashi, akwai sauran jan tarbi? Kaga jan tarbinka ya kare. Ko kuma ba kai ka gan shi ba, ka ce assalamu alaikum, ka ji ya taba ka, malam in ka gama jan tarbi muna da magana, da kai haka sai ka ga wanda yake bin ka bashi ne, ba sai nafila ba? In ka dinga nafila ka gama? Kaga ba a gama. To sai aka ce karkaje, ka duba tun muhimmancin zuwa jami'i, tun muhimmancin sallan juma'a, in dai wani zai ritsa ka a can, ce yi zaman ka a gida kawai. She ba shi damuwa ne jama'a. Kuma abun da kaga shari'a ta yi masa irin wannan uzurin ya nuna babban abu. Allah ka raba kowa da bashi ya Allah. To a wani wajen an ce Abu Qatada ya ce malam na san kana gida fa za ka fito kawai ka fito, ai sai ya fito. Summa wajadahu, sai ya same shi, ma'ana yana neman sa wataran sai suka ci karo. Faqala inni mu'sir, ya ce abin da yasa nake buya nake gudu ba inda zan yi in biya ka. Radiyallahu anka ne, ni ma radiyallahu anhu ne. Qala Allah, ce ina hada ka da girman Allah baka da shi ne yasa kake gudu? Yace Allah wallahi abin da yasa ke. Qala sai Abu Qatada wanda yake bin bashi ya ce fa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, aini na ji annabi yana cewa man sarrahu an yunajjiyahu Allahu min kurabi yawmil qiyamah, duk wanda yake farin ciki, yake fatan, yake ƙaunar Allah ya kuɓutar da shi daga bakin ciki da wahalhalu da masifu da tashi da firgici na ranar tashin alkiyama, falyunaffis an mu'sir, ya daga wa wanda yake bi bashi kafa kuma bai da halin biya, aw yada anhu, kai ya ce ko kuma ya yafe masa wani ɓangare daga ciki, aw yada anhu, ko kuma ma ya ce tunda baka da hali je kana yafe ma. Manyan 'yan kasuwa kun ji wannan magana? Kuna ta kasuwanci da mutum, ana ta kaza, ana ta kaza, ana ta kaza, kai daga ganin wane yanayinsa da abubuwansa da yadda abubuwan suka canza, wallahi ka san ruguje masa mutum. Ya za ka yi da wannan? Za ka kama shi ka ɗaure ni? Zai daina ci a gidansa ne? Yanzu dalilin kama baya iya fitowa kasuwa. Kai ɗaya ba kumarinsa za ka yi ba, ba naushinsa za ka yi ba, ba harbe shi za ka yi ba, amma yana gudun ku ga juna, bai fita kasuwa. Masallacin da ya san kana zuwa sallan juma'a, in tashan Bauchi kake zuwa, shi sai je tashan Daɗin Kowa. Saboda mai dan kar me kar kwado ranan idi in ya fake ka yi kayi defo sai ya hanyar Kalshingi. Ai ba za a haɗu ba da wanda ya defo da wanda ya hanyar Kalshingi, ce na za su haɗu? Ba za su haɗu ba. Ana bin sa bashi. Kaga an ce wani yana bin wani bashi, abubuwa suka lalace su ya rasa inda zai, kullum neman su yake. Kawai wannan da mota fa zai hange shi, malam tsaya mana, a nima motar ne da ni a kawai, sai ya taka shi ma wannan ya taka, suka yamma aka ta zuƙan mai, mai gudun tsira ya ɓace, wannan ya dawo. Kaga dai ba kama shi ba zai shaƙe shi ba, ba duka sai ba, amma da zaran mutum yana bin ka bashi, in kuka haɗu abubuwa sai ga ta dame maka lissafi. Don haka Allah ya warware wa kowa. To kun ji ɗagewa, ɗage kafa wane ne wannan yana da matuƙar muhimmanci. Wannan hadisin Imam Muslim ya rawaito hadisi na 1563, wa qala al-Haythami fi Majma'i zawaid a juz'in sa na 4, shi kuma hadisi na 134, rawahu at-Tabarani fi al-Awsat wa rijaluhu rijalus sahih. Wa qala wa fihi man sarrahu an yunajjiyahu Allah min kurabi yawm al-qiyamah wa an yuzillahu tahta arshihi falyunzir mu'sira. Duk wanda yake so yayi farin ciki ranar tashin alkiyama, Allah ya kuɓutar da shi daga bakin ciki, Kuma ya sa shi a ƙarƙashin inuwan al'arshinsa, ya ɗaga wa wanda ya shiga kunci kafa. Kana bin mutum bashi, kana kaza kana kaza, Allah ɗaga masa kafa. Amma wanda da gaske yana da kuɗi, ba a ɗaga mar kafa jama'a. Yana da shi ya ƙi biya ne kawai. Wannan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, wa in ittaba ahadukum ala mali'in falyattabi. Idan ɗayan ku zai iya bin miloniya, sai ya bashi haƙƙinsa ya bi ta duk hanyar da za ka iya. Mutum ne akwai kuɗin ya ƙi ya biya, ko ya ce ma ga su ba zan biya ba, wannan ka bi duk inda za ka karɓi haƙƙinka, ka karɓi haƙƙinka. Dan matsalul ganiyyi zulmun. Annabi ya ce mutum yana da abin da zai biya ya ƙi biya, to wannan kuma ya shiga zalunci kenan. An gane ko? Amma wanda bai da shi a tausaya. Wa an Hudhaifah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: تلقت الملائكة روح رجل ممن كان قبلكم، فقالوا: عملت من الخير شيئا؟ قال: لا. قالوا: تذكر. قال: كنت أداين الناس فآمر فتياني أن ينذروا المعصرة ويتجوزوا عن الموسر. قال الله: تجاوزوا عنه. Huzaifa, Allah ya kara masa yadda, Huzaifatu al-Yamani, ma'abocin sirrin manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Idan manzon Allah zai wani boyayyen sirru, yakan sa Huzaifa. Shi ya gaya wa munafukai, kira shi ya dinga irga masa da wani da wani da wani, munafukai 30 da wani abu. Shikenan, dan ɗayan su ya rasu, sai a ga Huzaifa ya ki zuwa janaza. Sai Umar ya yi tamin ɗinsa. Umar ya zo janaza yana tafiya haka a hankali a hankali kan kwana, in ya lalle ka bai ga Huzaifa ba, sai ya aka wata riwaya, duk da wasu malamai sun yi Ma'ana tafi hadisin manzon Allah ke sallallahu alaihi wasallam. Yasa shi ake cewa qala Allah ta'ala, Allah ya ce, anfiq unfiq alayka, dan adam ka ciyar in ciyar maka, ka bayar in baka. Bahaushe ya ce ba ni in baka. Dan adam Allah ya ce ciyar in baka. Wannan fa mujarrabi ne, an sha ganin haka. Mutum sai ya ɗauki abu ya bayar, sai Allah ya bashi. Ya ba da kaza, sai Allah ya bashi. Wannan duk wanda bai ta gwada ma wata ranka gwada tsakaninka da Allah, ka samu wani bawan Allah ka masa wani taimako, zaka ga abun mamaki. Wani ko sai ya ɗauki dan abun da bai taka raya ba, sai ko wani ya kira shi sun ta artabu ya biya shi bashi yaki, sai ya kira shi ya ce wani Allah ya mu wani buɗe ga bashin ka, wannan din ne Allah ya ga dama ya ba. Abubuwa da yawa wannan sun sha faruwa. Wakala ya ce yadullahi mala'a, hannun Allah a cike take wajen bayarwa. Bal yadahu mabsuqatani yunfiqu kayfa yasha. Kullum Allah bayarwa yake. La yaghiduha nafaqa, ciyarwa baya rage hannun Allah, baya rage abin da ke hannun Allah, bayarwa kawai yake. Sahaul layli wan nahar, Allah mai yawan zubo kyauta ne, mai yawan ba da lafiya ne, mai yawan ba da mulki ne, mai yawan ba da kuɗi ne, mai yawan ba da jari ne, mai yawan ba da aikin yi ne, mai yawan sa gona ta yi kyau ne, mai yawan ba da alheri ne. Al-laili wan nahar, dare da rana Allah bayar. Kullu yawmin huwa fi sha'an. Roki Allah, Allah zai bayar. Mu ne ba wanda zai baka, yau ka dawo, gobe ka dawo, jibi ka dawo, gata ka dawo, ko wanye lafiya baka isa ba. Ara'aytum ma anfaqa منذ khalaqa as-samawati wal ard, ba ku ga abin da Allah ya ciyar ba tun daga halittar samai da kasai. Fa innahu lam yaghdi ma bi yadihi, abin da ke hannunsa bai ragu ba. Wa kana arshuhu 'ala al-ma, lokacin al'arshin sa yana kan ruwa. Wa bi yadihi al-mizan, wani hadiwa ya ce wa bi yadihi al-ukhra al-mizan, ɗaya hannun Allah kuma akwai sikeli. Yakhfidu wa yarfa'u, Allah yana ɗagawa. An yi fassara da dama, wasu ce yakhfidu wa yarfa'u, yana kashe wani ya rayar da wani. Wasu ka ce yakhfidu ma'ana yana saukar da wani a mulki, wa yarfa'u ya ɗaga wani ya bashi mulki. Wasu ka ce yakhfidu yana talautar da wani, baka san da haka yana ganin wani da kuɗi ba, sai Allah ya kasa da shi. Wa yarfa'u sai ya ɗaga wani ya bashi jari, ya zama shine mai kuɗi. Wasu kuma suka ce a'a, wato yakhfidu Allah yana sa wani arzikinsa kaɗan, wa yarfa'u ya ba wani da yawa, saboda me? Wallahu yaqbidu wa yabsutu. Allah yana damƙe arzikin wani, duk neman da zai Allah ba zai samu da yawa ba. Wani shi Allah ya sa nemansa ya fita ya samu wani yau gobe ma sai ya fita. Wani kuma nemansa na yau da gobe jibi sai ya fita, wani bayan sati ɗaya, wani yanzu wallahi malam sai ya sayi abincin shekara ba abin da ya girgiza jarinsa. Wani kuma in ya sayi abincin shekara to an rufe shagonsa kuma kenan. Ko ba ka wani jama'a? Wani bai da arzikin da zai sayi abincin shekara ma duk arzikin da ya tara. Ba Allah ne ga dama yake mutane haka ba. Wani kuma in dai dan abinci ne, to ba kai abinci na cikin lissafin ka ba, to wani abinci bai lissafinsa. Kuɗin da yake kashewa duk tsadan da ake yin nan, wannan baya cikin lissafinsa, don ya san ya wuce wannan. Allah ya masa arziki da ya wuce wannan. Wani kuma abin da zai ci ma ya gagara samu. Wannan shine ma'ana yakfidu wa yarfa'u. Allah yana yin ƙasa-ƙasa da wani, Allah yana daga wasu. Ma'anan Allah ya ga dama sai ya daga wasu, Allah ya ga dama ya sauke wasu, duk wannan mashi'a ce ta Allah. Rawahu al-Bukhari, wannan hadisin Bukhari ya rawaito shi hadisi na 4684, Muslim hadisi na 993. Wa an Asma binti Abi Bakr radiyallahu anhuma qalat qala li Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam la tuki fayuka'u alayki, wa fi riwayatin anfiqi aw infahi aw indhahi ولا تحصي فيحصي الله عليك ولا توعي فيوعي الله عليك. أسماء بنت أبي بكر ما متبا مسلمة بتي, sai mamata ta zo ta ce ki taimake ni, sai ta ce a'a ba zan taimake ki ba sai na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mama ta ba musulma bace in taimake ta, manzon Allah ya ce ƙwarai ƙwarai kuwa.
Kenan ko ba musulmi ba ne, ana iya taimakonsa ta hanyar da za a iya janyo shi, balle ba balle mahaifi. Kada wani ya ce ai babana ba musulmi ba ne, babana ba ruwana da shi, to Allah ma ba ruwan shi da kai. A taimake su. Wanda ba musulmi ba ruwana da shi, ba kulawa, ba gaisuwa, ba taimako, ba za ka janyo shi shiga musulunci ba kenan. Wani da sakin fiska da janyowa da taimako sai ya zo ya shiga musulunci. Ko ba a yi jama'a? An shayi. Qalat, tace qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce ga mutum ya daure ya ki ya buɗe ya bayar kenan, sai shi ma Allah ya masa haka. Ma'ana karki ya ka sai Allah ya miki haka. Wa fi riwayatin, a wata riwaya ce an fiki kiciyar awin fahi, ko yayi amfani da kalma awin fahi, duk ma'anan ɗaya ne, kiciyar. Awin dahi, ko yayi amfani da kalman in dahi, duk da kiciyar ne, ma'ana karfafawa kai ake. Wala tuhsi, kada ki tsare, kada ki na cewa yanzu na ba da kaza, wani ma na bashi kaza, wani ma na bashi kaza, ai na bayar da yawa. Kar ki yi haka. Fa yuhsi Allahu alayki, sai ke ma Allah ya irge ni'iman da ya miki, ko kuma Allah ya kame abin da yake baki sai ya zama baki ya samu. Ci gaba da bayarwa. Duk wanda zai taimako ba lissafi, kada ki tuna da na baka yanzu na ba wancan, a'a, ka ta bayarwa kawai, ba Allah ne yake baka ba, ba ruwanka kawai kai kar kai wa. Wasu malamai sun fassara wala tuhsi wa yuhsi Allahu alayki, irin waɗanda suke mutum har yana irga wa ayyukan da yi. A gane ku? Da za ku ga ana yin wani form in Ramadan ya zo, ɗaya ga Ramadan, sai ga an sa nan sallan asubahi, sallan azahar, la'asar, magriba, isha. Ba ku taɓa ganin wani form din ba? Sallan asham, tafsiri, sadaka, waye. Idan yau aka ce ɗaya ga Ramadan, in ya samu sallan asubahi sai ya yi good, azahar good, la'asar good, magriba ya yi isham good, ya je tafsiri good, ya yi sadaka good, ya kira wani buɗe baki good. Allah ne kake nuna wa yawan aikinka ya manta? To ina kayi wannan good good ko? To kai kuma zagi cancel, kallon mata cancel, kaza cancel. In aka dinga yi aka irga da nakan wa zai waye kai ma yanzu dan Allah laifukan da muke, in Allah yana irga baya yafe mana, wa zai shiga aljanna? Nawa ma aikin da mutum yayi. To kaga wannan yanzu mutum yana lissafa ta dan kar Allah ya masa rinto ranar kiyama. Eh, haka ne manufar mana. Eh, kar ya manta dai ɗaya ga Ramadan, eh, ina da form ɗina a hannu na yi azhar a cikin jam'i, to bai karɓa ba. Sarkin azhar a cikin jam'i in bai karɓa ba, waye ya za ka yi da shi? Haka wannan garaje ne, yi ta yi kawai. Wallahi tallahi Allah ya rubuta ya ajiye, ba zai Allah ba zai zalunci kowa ba. Allah sai dai ya kara ma. Wala tu'i alwi'a shine abinan jaka ko akwati da ake ajiye abu. Kaga in ka sa abu akwatin ka ba za ka rufe ba, to sai aka nuna mata kar ki rufe ya zama ba kya taimakon kowa, ma'ana kar ya zama kuɗin mutum ba ya taimaka kowa. Idan mutum ya ka fa yu iyallahu alayki, sai ke ma Allah ya tare ya hana ki. In nakin ya kare ina zaki samu? Ya daina bayarwa. Shi yasa malamai suke cewa shi arziki daga ganshin nan kamar a nan yake, yana nan na kafadarka, in ka sauke ka miƙa wani sai a sake sauko ma, in ka riƙe shi sai ya tsaya haka. A nan ka ba da 10 sai 20 ya saukowa da riba, ga lada ga riba, ko ba haka ba? To da mutane sun gane da an samu sauƙi. Wannan hadisin Bukhari ya rawaito hadisi na 1433, Muslim hadisi na 1029, Abu Dawud hadisi na 1699. Mu je ko? Aisa. To za mu yi matsaya a nan, in Allah maɗaukacin sarki ya kai mu sati mai zuwa za mu ci gaba. Na'am. Wa alaikum salam.
Shi fa dalilin da ya sa Umar ɗin yake haka, saboda Huzaifa ne annabi ya ce masa wane da wane da wane duk munafukai ne, kai kaɗai na gayawa. Shi Huzaifan yana zama masa madubi ne, mana tunda an hana annabi yau munafukai sallah, idan ya ga Huzaifa a wajen janazan ya tabbatar baya cikin waɗanda annabi ya gaya ba. Amma in ya ga Huzaifa bai zo ba, to yana tunanin yana ciki, sai ya ki masa sallah, tun da dama shi Umar suna na gaba gaba wajen kai lokacin da annabi yau munafiki sallah ma Umar a ranar bai bar ba. Ka fahimta? Kawai shine dalili. Na'am. Wa alaikum salam. Kwarai kuwa za a yi amfani da shi ba komai insha Allah. Na'am. Wa alaikum salam. Amin malam, amin malam. Allah saka da alheri, Allah saka da alheri. Amin malam.
Malamai Allah ko yi ƙoƙarin ba irin ƙoƙarin da ba yi da malamai
Gaskiya ne abin da ya faɗa. Mun sani an ce an cire tallafin mai, kuma ya sa mutane cikin ƙarin wahala. Kowa ya yarda an shiga ƙarin wahala, wahala ma na sosai. Na faɗa na ga abun mamaki kwanaki can lokacin, amma abun bai tsani haka ba. Na je Bojuɗe, amma na cika mota na. Ina dawa wajen rumbunan nan na samu wani gidan mai, sai na sake tsana ce to yanzu a cika mun gani. Sai na ga man 1000 na sha. Kamar Asabar ɗin nan kuma ina da mai ma kaɗan, man 6,000 na sha na je Bojuɗe, amma na isa gida da canja ta kusa ta kare. Bojuɗe fa nan wallahi man 6,000 ga da waɗanda muka tafi. To kaga ai tsanani ne. Kuɗin mota waye yanzu in za a ce za a yi wa'azi ba a isa ba. In za a ce za a je wa'azi daga Abuja nan wa zai ji shi? Duk tsanani ne mun yadda. Ko ba wanda yake son tsanani. Amma adalcin da za mu yi, ita fa wannan gwamnatin da take kayi wannan duk rikicin nan ba laifinta ba ne ba tukuna na farko. In dai mutum ya gane abu. Daman gwamnatin da za ta tafi ta ce ta cire tallafi, ba a sa shi ma a budget ba, ba zai fara aiki ba sai sun sauka da wata guda. Ka gane ko? Ni ne na taho da kai bakin kwari. Ya gane ko? Ina koya ma keke. To bakin kwari na ga dole za mu yi can, sai na koma da baya kawai. Sai na ce a sauka lafiya. Kaga ba za a sauka lafiya ba kam. To wannan shine mutane su fahimci wannan da kyau. To ita kuma wannan gwamnati da abin da za ta dama ce na tabbatar ko bata tabbatar ma ya tabbatu. Da ita dama yanzu bata yi budget ba. Budget din na me? Na gwamnatin da ta wuce. Kaga dole akwai wannan. To kaga sai a mata uzuri, a ci gaba da addu'a, a jira me zai faru gaba kaɗan. A jira me zai faru gaba kaɗan. Kuma a iya fahimtar mu kama akwai ƙoƙarin da suke yi. Duk da wasu rubutu in ka gani a social media, to zai iya zama haka ne. Tunda A wata majiyar mun ji an ce a daina ma fitar da man waje, ana tace shi, a tace shi a Najeriya. A wata majiyar mun ji haka. To kaga Allah ya sa haka, in ku ya zama haka, kaga hanya ce ta samun sauƙi. Kuma an ce cikin wata 6 a samu matatan man fetur guda ɗaya fara aiki, kaga samun sauƙi ne. Kuma an ce kuɗaɗen da aka kashe wajen gyara matatu shekara 8 ba ko sisi, an ba da sati 2 abinci koya aka yi. Kaga duk dai nan ma hanyar samun sauƙi ne. Wasu masu rubutu ko muna ga sun cika rubutu suna cewa madalla an buɗe bodoji. Na ce fa yanda muka gani a rubuce, ba fa na ce haka ba. Kaga in haka ne ma sai mu ce madalla, ko ba haka ba? Kaga yanzu ni inda na kai da na isa da zan ga shugaban kasa, ai sai in gaya masa magana ɗaya rak cikin minti 2. Allah ce shawari ne amma ni a gwada a kai, a buɗe boda, a sake taki kuma kamar yadda yake a kafan kamar silifas a kafan talaka. Duk wanda bai sai taki, wanda bai noma ba, sai da in bai ga dama ba. In ya ga dama ma har ƙarshen shekarar nan kar ya komi yayi wannan. Da yunwa da rashin zaman lafiya a hade suke. In ɗaya ya koru, ɗaya zai koru. Idan dai abinci na shigowa kuma a nan ma ya samu, to wani dama ya rasa aikin yi ne ya kama ta'addanci, wani ya kama kwatan waya, wani ya kama ɗiban mutane, wani ya kama kaza, wani ya kama zage-zage. Duk wanda bai koshi ba sai ya yi zagi, sai dai in imani ne ya karfafe shi. Amma wallahi mutum ya rasa abinci ya dinga auna ma magana, sai ka rasa yadda za ka yi. Kun gane ko? Idan aka samu sauƙin wannan, duk komi za a tura. Kuma kullum muna faɗa da gwamnatocin nan, tenwanka kawai ka ɗauki abu guda ɗaya ka gama da shi ya zama tarihi, da mun huta. Yanzu tenwa na nawa za a yi a Najeriya? Ina ga tenwa na shida ne yanzu a yi ko na bakwai daga 1999. Yanzu tenwa ina ga na bakwai za a yi. Fi sabilillahi, yanzu da shekara hudun farko a ce ba labarin wutar lantarki kam ya zama tun daga wancan karo har yau ba a sake daukewa ba. Kamfanoni nawa za su farfado? Kamfanoni in suka farfado nawa za su samu aikin yi? Shekara na gaba a ce noma na zamani kam yanzu abinci ya fi ƙarfin Najeriya, sai dai ƙasashen duniya suna zuwa suna saya. Ga kamfani a sarrafa, ga kuma ya fi ƙarfin Najeriya, kowa loma lafiya kalau ya yi bulbul sai zuwa masallaci. Ɗan Najeriya in ya ƙoshin ka dinga ganin sallah, ko ba haka ba? A ce tenwa na uku rigimar lafiya ya ƙare. Dan yan Indiya sun daina ganin bakar fata, sun daina ɗan Najeriya, yan Egypt, yan ina, komi lafiya sauƙi, kowa lafiya lafiya. Shekara 4 ba shekara 12 ba, abu uku ne fa, ko ba mu yadda ba? A ce tenwa ɗayan da aka yi nan kuma harkan ilimi, duk wani masu tafiya wani South Africa, Malaysia, waye waye, sai dai daga Malaysia, daga ina ana zuwa. To a cikin shekara 4 kan ai komai ai wannan bayajin wani yajin aiki, wani waye, wani mugunta, wani malami wai zan riƙe ka, ka ji mugu fa, wai zan riƙe ka. Wallahi malam, muna makaranta wani malami bai da tausayi sosai. Eh, wani ɗalibi matarsa tana wucewa fa ya san tana je, ce wallahi a gaya malam wani, na rantse da Allah in ya kada ni daga nan zan je in shiga soja, kuma sai na nemi akawunin rabbulan na hanyar garin sunan, kuma wallahi na kwankwasa shi. Allah bai kada shi ba, kuma zai yi kawai da gangawa ka kada mutum. To ame yanzu ma an samu abu na to a ce yanzu da aka sake wata tanwa kuma tsaro ya koma kaman ƙasashen duniya wanda za ka iya zuwa ka kwana a bakin titin nan da taburmanka ba mai ce ma kala, sai dai jami'an tsaro su ce mai kake a nan. Biyar. To yanzu kuma an shiga wannan tenwa, sai me? Sai ku gaya mu sai me za a yanzu da aka shigo? Ma'adalla, shikenan, sai kuma a gyara tituna. Yanzu kuma yayin shekara 4 ba abin da za a sai gyara tituna. In ya gama sai me? Ba sai mu ci a sauka lafiya ba? Ka duba fa don Allah malam. Ai malam jarmiya ta riga ta samu aka yi wannan ai. To amma ina abin sai a hankali. Yawa, tun Obasanjo ya ce zai gyara wuta, har yanzu ta gyaru? Fi sabilillahi ba. Tun Buhari da ya hau ya ce zai kawo tsaro, tsaron ya samu? Wani ne aka faɗa, wanne ne yi? To mutum ya ɗauki ɗaya man ya kwantar da shi a cikin shekara 4. Wallahi za mu ce Allah ya albarka, Allah ya ganar da mu.
Akwai rashi da aka yi na ɗaya daga cikin iyayenmu a nan da ake ce masa Malam Bulamari, in ba na manta ba haka ake gama. Da Allah ya mahaifinsa rasuwa, an girma tare da mahaifi. Ina roƙon Allah, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa, Allah ya sa ya huta. Wanda bai san shi ba ga da dattijo a nan. Ina fatan Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa wanda ya bari a baya, Ubangiji Allah ya ɗayyaba. Duk wanda iyayensa suka rasu, Allah ya musu afuwa, Allah ya yafe musu. Wanda suka yi tasisin wannan masallaci su ma muna musu addu'a, wannan karatuttuka da ake Allah ya kai musu lada, Allah ya ɗayyaba zuri'a. Ubangiji ta'ala ka taimake mu duniya da lahira. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin warham Muhammadan wa ala Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allah ka kara mana imani, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, bukatun mu na alkhairi Allah ka biya mana, damuwoyi Allah ka tsare mu, Allah ka sa wannan gwamnati ta zama alheri a gare mu, Allah sa ta zama alheri a gare mu, Allah ya sa bayan wuya sai daɗi, Allah ka sa bayan tsanani sai sauƙi. Ubangiji ta Allah ka ba mu damuna mai albarka, ya Allah ka hore wa kowa abin da zai laiha da shi, ya Allah cikin sauƙaƙawarka. Allah muna roƙonka wannan bawan Allah da ya riga mu gidan gaskiya, Allah ka ci kansa, Allah ka yafe masa shekarun da ya Allah ka sanya waɗannan shekaru albarka. Ubangiji ta Allah muna roƙonka mu da muke baya, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka shirya da mu, ka shirya da zuri'ar mu, ka shirya da shugabannin mu, ka ƙara musu albarka, malamai mu da jagororin mu waɗanda suka gabata Allah ka ji kansu, waɗanda muke da sauran rayuwa Allah ka sa mu cika da imani. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil.